To Aba Hasin al-Asadi, Aba Hasini wanda yake ake danganawa ga Banu Asadi, to kabbiri ka faɗe shi da takabiri. Abatin maf'uli ne muqaddari. Shi Aba Hasinin shi kadai ne wanda yake zuwa da ya zo da haka, wato Hasinin duk sauran Husainu ne da ha da rabba da sadi da kuma ya Husainu, wato duk sauran haka suke zuwa, amma shi Aba Hasinin Usman ibn Asim al-Asadi to shi da takabiri ne. To wato Abu Ali Jayyani yake cewa gaba ɗaya iyaka saninsa a Buhari da Muslim ba wanda ya zo Hasinu da fata ha'i in ba wannan ba. To akwai Hukaimu, akwai Hakimu. To Hakimu shi ya fi yawan zuwa, Hukaimu kaɗan ne. Akwai guda ɗaya shine Ruzaiku ibn Hukaimin, Ruzaiku ɗan Hukaimi, wanda an masa alkunya da Aba Hakiya Hukaimin ma kuma ma'aile, wanda yake tabi'i ne, ya yi gwamnan Aila da Umar bin Abdul Aziz. To wato an faɗe shi a Buhari a babul Jumu'ati fil Qura wal Mudini. To akwai Hayyatu, akwai Habbatu. To Hayyatu guda ɗaya ne wanda aka sani, shine Hayyatu Jubairu Hayyata, shine yake Hayyatu mai ya, shine ɗansa yake Jubairu, Jubairu a Sakate, wanda duk gaba ɗaya Buhari shi kaɗai ne ya zo haka Hayyatu. To wato shi ma a Habbatu kuma shi ma dai guda ɗaya ne, shi ne wato duk da ramara ya fi kyau. Hayyatu bil ya ibn hu Jubairu Muhammad ibn Hazim Rariru. To shi akwai Abu Habbat al-Ansari wanda shi ma dai guri ɗaya zo a Buhari, an faɗe shi a hadisin Isra'i. To akwai kuma Hazimu da Hazimu, Hazimu da Hazimu. To shi Hazimu ya fi yawan zuwa, amma wanda yake ya zo Hazimu guda ɗaya ne, shine Muhammad ibn Hazim al-Rariru wanda yake makaho. Muhammad ibn Hazim ɗin nan shi makaho ne. To amma akwai wani wanda yake akwai saɓani a game da shi, wato shine Muhammad ibn Bashir al-Abadi. Abu Hazim ne alkunyarsa ko Abu Hazim, sai dai Abu Hari gaba ɗaya bai zo da wato alkunyar ba. To a Hunaisu ba Hubaishu ba, shine Hunaisu ibn Huzafata, Hunaisu ibn Huzafata fakat, shi kadai, shi kadai shine wa kawai yake da wannan. A akwai kuma Hubaybu malamin Imamu Malik, Malik ibn Anas, Hubaybu ibn Abdurrahman al-Ansari. To amma akan samu Hubaybu ba wato wanda ba ba a cikin Buhari da Muslim. To sai kuma Hubaybu ibn Adi wanda aka ambata a cikin Buhari a hadisin Abi Huraira game da rundunar da aka tura ƙarƙashin Qasim ibn Sabit al-Ansari da magana kashe shi. To shi ma Hubaybu ne wanda yake ya nuna karama babba wajen kashe shi. Akwai kuma wato Jurashi ba da harashi. To Jurashi ɗin alkunya ce ta Ibn Zubairi, alkunya ce ta Ibn Abdullah ibn Zubairi. An wato shi wakul Ibn Zubairi karashin wacce magana ne. A shi Abdullah ibn Zubairi ana masa alkunya da Abu Kubairi, yanda wani yake faɗa yana zagin sai ke cewa kadani min nasr al-Kubaybaini qadi laysa al-imamu bi shahihi al-mulhidi kadani min nasr al-Kubaybaini. Ana cewa da Abdullah ibn Zubairi Abu Kubaybi, an ce yana da ɗa mai suna Kubaybu ake masa alkunya da shi. Domin da su uku nan duk sauran Habibu ne, Habibu, Habibu, ba da haka rami mara dubu. Aljurashi shine mubtada. Jurashi Yunus shine Yunus ibn al-Qasim Jurashi da Narubn Muhammad Jurashi, su biyun nan su ne kawai Jurashi a cikin Buhari. Jurashu sunan kabila ce daga Himyar, ko sunan waje ne a Yaman, a yanda Jazari Ibn Jazari ya faɗa a Liba fi Tahzib al-Ansab. To fala tufattishe, kakkace za ka ƙara wani bincike.
Binciken ka iyaka su biyu nan za ka samu inda a Buhari ko Muslim ne. Sannan Ubaidullahi Harrazu ake cewa bin ra'iba da andara da farko da zaira a ƙarshe. Gairuhu waninsa Hazzazu, Hazzazu ne da zaira guda biyu. To sata shi bintu ma'arwiza. A wanne? A Khubaibu, Khubaibu ba Ibnu Huzafata Khunaisu, Khunaisu ko ban da shi Ibnu Huzafata Khunaisu haka ne. A Khubaibu, Khubaibu, Khubaibu da ha'i da ba da ya da ba. To.